Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum uwa. Barkamu da sake kasancewa a cikin wannan labari namu mai suna Iman. Kashi na 18 wanda marubuciya Kalisa Daidar ta rubuta muke kawo muku shi a wannan channel namu na YouTube mai suna Real Abba Effects domin nishaɗinku. Ni ne naku kamar kullum Abba Effects nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Dab da magariba Amma ta shiga ta da Iman da ke ta bacci tun bayan da ta ƙara shan magani. Ami ta ce a jikin? A hankali ta ce da sauƙi. Ammi, Daddy ya dawo? Ami ta ce eh, ya dawo. Zaro ido ta yi ta sauko kan gado ta sa hijab har ta isa ƙofa ta tsaya ta jiyo ta ce, Ammi, ina fatan dai bakin duk sun tafi. Ammi ta ce ina kuwa za su gobe biki? Iman ta ce to Daddy yana bedroom ɗinsa ne? Ammi ta ce a'a, ina jin suna can tare da Abba. Iman na sa takalminta bakin ƙofa aka buɗe ƙofar, ɗaga kai ta yi ta ga Inna ce. Inna ta ce ya jikin? Na ji shiru tun ɗazu baki leƙo ba. Shi ne na ce bari in lallaɓo in zo in duba ki. Kun je asibiti ne? Iman ta haɗe rai ta ƙi kallonta ta ce ni na ji sauƙi. Inna ta amsa gaisuwar masu gaishe ta a falon. Sannan ta kalli Iman ta ce to Allah dai ya sauwaƙe. Amma wannan wahala ba gwara Bukar ya aurar da ke ba kowa ya huta, ke ma ki huta. Ami da ke tsaye tana jin su ita ma ta gaida Inna. Inna ta ce lafiya lau Aisha. In ji mai gida ya dawo lafiya ko? Ami ta ce alhamdulillah. Inna ta ce to da kyau. Duk da dai ni ko tsinke ba a kamun a tsarabar da yake yowa ba. Sai dai ke da ‘yarki ku cinye, to duk ba wannan ba don bai dame ni ba. Wanda Ahmadu ma ke bani Allah ya amfana. Yanzu dai zuwa ne in duba jikin Iman. Ta zo ɗazu tana ciwon mara ban kai ga jiƙa mata ararabi ba. Na neme ta na rasa. Ami ta ce ta ji sauƙi yanzu sai dai ko ta biki ta amsa ta sha a can. Ina ta walo ido da sauri ta ce ta bi ni ina? A'a, ta zauna zan lallaɓa in koma in jiƙo mata na kawo yanzu. Ta bi ni kuma ana zaune ƙalau, ta je ta min me kuma banda abinki Aisha, yarinya na fama da kanta. A'a, bari in je in dawo yanzu. Dama na bar sauran tsaffin da ba su tafi ba kada a min ɓarna. Daga haka ta juya ta bar bakin ƙofa, murya can ƙasa ta ce haka kawai ta sake koma min ta min wani aika-aikan da ƙazantar ta a gida ta cuce ni. Wa gare ni da zai bi min haƙƙina banda Allah? Iman ta turo baki ta fita falon ko da wasa ba ta faɗi ma Ami abin da ya faru ɗazu ba. Fat ɗin su Maimun ta nufa ƙasa kasa shiga falon ta yi ganin mutane a ciki ta fi minti 5 a tsaye bakin ƙofa. Ta ji muryar Yusuf ya ce me kike yi a nan Iman? Kallonsa ta ce to akwai mutane a falon, ta ya zan shiga? Tana magana tana kallon Mujahid da ya wani haɗe rai dan tare da Yusuf suke. Ɗauke kai ta yi ba ta son ta yi dariya can ta turo baki ta bar bakin ƙofar ya shiga ciki. Yusuf ya ce to ko in maki jagora? Dariya ta ta ce Daddy na yana falon Abba? Yusuf ya ce eh mana. Ta ce to oya ka shiga gaba sai in bi ka a baya. Haka suka shiga falon tana ɓoyewa a bayan shi wanda hakan 'yan ƙawayen Umma da ke falon suka dinga kallonta har suka shiga falon Abba. Da gudu ta tafi ta rungume Daddy ta ce Daddy sannu da dawowa. Daddy ya ce baki gaida Abba ba. Kallon Abba da ke kallonta ta yi ta ɓoye fuskarta ta ce ina yini Abba? Ya murmushi la ce ya fiya laudota. Daddy ya ce to baki gaida yayanki ba shi ma. Ta kalli Mujahid da ke falon ta ce ai mun haɗa a waje. Daddy ya ce to masha Allah. Ta ce Daddy ba zan je Gombe hutu ba tunda mun yi holiday. Abba ya ce wajen wa a Gombe? Murmushi Daddy ya ce ƙanwar mamarta. Abba ya ce okay.
Idan na tuna wancan hutun can kika je ko? Kai ta gyaɗa masa. Abba ya ce kuma babu canji ga gaggonku a Suleja ma ba sai ki je can ba. Ko da su Maimun ne. Dama ba ta da lafiya. Daɗi ya ce gaskiya ne, ya kamata. Iman ta zaro ido ta ce ƙauye? Abba ya ce eh, ƙauye fa. Shi ƙauyen ba wuri ba ne? Ta ɗauke kai ba ta ce komai ba ta cinno baki gaba. Abba ya ce na san inna za ta ji daɗi idan ta ji za ku je. Kin ga sai Mujahid ya kai ku a mota. Tunda ya sha zuwa tare da mu. Da sauri Mujahid ya kalle shi ya ce Abba ai ba lallai zan gane wajen ba fa. Abba ya kalle shi ya ce last time ma da muka je ba kai ka kai mu a mota ba? Da ƙyar ya ce Abba kusan shekara ɗaya fa. Miƙewa Iman ta yi ba tare da ta kalle su ba ta ce zan je ina taya Ammi aiki. Bata jira cewarsa ba ta fice. Abba ya dariya ya ce dole su je idan suka yi hutu. Bari dai a gama bikin nan lafiya. Miƙewa Mujahid ya ce zan je ana kira na can waje. Daga haka ya fice a falon. Dadi ya gyaɗa kai yana murmushi ya ce su masu wayo ko? Gaskiya ne ya kamata su kai ma Hansatu ziyara. Tun da gashi ba ta samu zuwa biki ba, ba lafiya. Abba ya ce insha Allah za mu yi magana a kan haka. Ranar Talata sai a shirya komai. Dadi ya ce alhamdulillah. Abba ya kai Allah ya kai mu lafiya. Washe gari ranar Juma'a bayan an sako daga Juma'a aka ɗaura auren Siyama da angonta Abdul. Gaba ɗaya shagulgulan da ake a gidan Iman na ɗakinta tana bacci. Ko ankon bikin ma ba ta saka ba. Ami bata takura ta ba ta shiga jama'a ba sanin cewar ba ta wani jin daɗi kuma dama ba ta son ta takura kanta ta jogana musu wani ciwon. Sai dab da za a tafi da amarya Amma ta tashe ta don tun ɗazu in nake cigiyarta. Sai a sannan Iman ta shiga bayi ta yi wanka ta wanke baki ta fito ta shirya. Cikin ɗaya daga cikin ankon da suka yi. Ta ɗan shafa powder ta sa eye pencil da chafet sannan ta ɗau farin hijab ɗinta har ƙasa ta saka. Wayarta ta ɗauko ganin miss call ta tsaya duba Sadiq ne ya kira ta. Komawa ta ta zauna ta yi dialing. Katsewa ya kira ta bayan sun gaisa ya ce ina kika shiga yau? Sai murmushi ta ce bacci. Ya ce ba ki da damuwa, ya su mama? Ta ce alhamdulillah. Ya ce ɗazu Mariya ta ce min kuna biki a gidanku. Ta ce haka ne. Shi ne ba gayyata ko? Ta ce uhum. Ya ce to shi kenan kin kyauta. A hankali ta ce ka yi haƙuri nan gaba. Ya ce to waye kuma next da auren ko ke ce? Ta zaro ido sai kuma ta yi dariya ta ce ni kuma ‘yar yarinya da ni? Ya ce haba. Eh mana. Ya ce to shekarunki nawa? Ta gaba da kai ta ce na kusa 19 kwanan nan. Dariya ya ce e gaskiya ke yarinya ce sosai. Ya ce to ka gani ko aure aka miki yanzu ma ba za ki haihu ba ai. Ta zaro ido sai dai bata ce komai ba ta yi murmushi kawai. Ta ce yanzu ya ce yanzu kuna ina? Ta ce ɗakinta. Za mu je raka anti ɗakinta yanzu. Ya ce wani unguwa ne? Ta ce ban sani ba dai. Ya ce to idan kun je gidan ki kira ni. Ta ce to insha Allah. Sallama ya yi mata ya katse wayar. Inna ce tsaye tsakar gida ta cakare cikin atamfa Ingilan. An mata ɗinkin su irin na tsofaffi ga katon gyalenta ta yafa. Ga mutane duk ana ta shirin za a wuce da Siyama gidanta. Motocin da ke kamfan ɗin sun fi shida duk na ɗaukan 'yan kai amarya ne. Tun daga nisa Iman ke jiyo inna tana cewa ni dai na ga abin da ya ishe ni duk an wani ciko-ciko a gaban motoci, ku ja baya mana kar ku gurje musu dukiya in shiga uku. Ni wallahi saboda bala'in mata ma duk zafi ya ishe ni duk kamar maita dai. Ke Maimuna ba ca na yi ki dubo min Iman ba ko har yanzu jinin bai ɗauke ba ne?
Duk yau ban ganta cikin jama'a ba. Ko baƙin ciki take ma 'yar uwar ta ban sani ba. Iman ta turo baki sun haɗa ido da innar. Inna ta ja tsaki ta ce, "Kai ni dai ko limamin babban masallacin Abuja ne bukar yau dai ba zai hana ki sa gyale ba. Duk 'yan uwanki ga su fes cikin gyale, ke ko kin maka. Kin maka hijabi, uwa za mu je zaman makoki ba amarya za mu kai ba. Ni dai na gaji da maganar ki a gidan nan." Iman ta ɗauke kai har ta iso gun motar, wata ƙawar Umma ce ta zo. Ta sanarwa wai Umma ta ce wasu su fara tafiya kafin a fito da amarya. Aka fara ƙoƙarin shiga motoci, Inna ta buɗe baki ta zaro ido. Ganin wata ƙatuwa cikin shiga ta alfarma da gwalagwalai na ƙoƙarin shiga baya daga motocin. Cikin ɗaga murya ta ce, "Wayyo, mi wannan kuma? Ke dan Allah ki bar sirara su shiga. Banda neman magana da tsokanar faɗa, ina za a da ke a haka? Kisa kike son a yi cikin motar fi sabilillah? Wannan ai sai dai idan ke kaɗai za a je a ajiye a dawo ko? Ina kuma hakan zai yiwu tunda motar ba taki ba ce. Fito don Allah mutane su shiga." Iman ta ɓoye fuskar ta da hijabi kar ta yi dariya mutanen wajen. Wasu sai dariya suke ƙasa-ƙasa. Matar ta fito kamar wacce ruwa ya cinye kanta a ƙasa. Inna ta ƙarasa kusa da ita tana kallon ta ta ce, "Haba baiwar Allah, ke ba kya tsoron Allah ne? Wannan abu haka kin yi wani bake-bake bayan motar mutane. Ina kike son a zuba sauran jama'a? Ko ke baki ga irin ki ba ne?" Wata mata ta ƙaraso kusa da Inna ta kasa da murya ta ce, "Hajiya, babbar ƙawar uwar amarya ce fa." Inna ta buɗe baki ta ce, "Babbar ƙawar uwar amarya kuma sai a sa mata ido? Ta latse hanjin 'ya'yan mutane a bayan mota? Dama kin san kai kin san me ya kawo ta biki. Wannan abu kamar giwa ki ce za ta shiga mota, amma ba kya tsoron Allah wallahi." Sumsum matar ta bar wajen. Inna ta ja tsaki ta ce, "Kai sirara su shiga a wuce. Ba ruwana, a aje ta kawai ta tatse hanjin mutane. Jibe ta fa mutane daga kai amarya a ce a bikin jikata ga abin da ya faru. To banda gwalagwalan ma duk ƙarya ne, ya za a yi kamar ita a ce ba ta da mota? Ke kuma Iman, ga motar da za mu shiga can da Siyama. Na ce ba na son tuƙin kowa sai na Mujahid. Haka kawai mahaukatan abokan ango su ja su watsar da mu a rami." Buɗe motar Iman ta yi ta shiga back seat tana murmushi. Maimun za ta shiga, Inna ta ce, "To ina kuma waccan figaggiyar za ta shiga ne Fatu? Ba ga motoci can ba?" Maimun ta sauka da sauri, Iman ta dinga dariya har da kyakyatawa. Kamar yadda Inna ta ce, Mujahid ne ya ja su ita da Siyama da ƙawayenta guda biyu sai Iman. Suna hawa main road Inna ta ce, "To yau dai Siyama gashi za mu kai ki ɗakin ki. Duk da dai mijin naki wani gaɓa-gaɓa ne, ki masa biyayya iyayen da za ki iya. Ni ba zan ce ki yi haƙuri ya je ya kashe mana ke ba gaskiya. Babu zancen zaman haƙuri. Mu dai da aka cuta da haka a je a haka. Amma dai kika ga abin da ba za ki iya ɗauka ba. Ya fa gyalanki ki dawo gida. Ko ki tafi sashen ubanki ko ki tafi sashen ƙaninsa ko kuma ki yo sashi na, sai iya inda ƙarfin ya ƙare na ƙwatar miki haƙƙinki. Ni fa tun daga lefen da ya haɗa miki dama na raina masa aji." Mujahid da takaici ya ishe shi ya ce, "Ya ba ina yanzu faɗa kike mata ko huɗubar tsiya?" Inna ta haɗe rai ta ce, "Ka ji min yaro da aka haifa ina tsaye a bakin ƙofar asibiti. Daga safe har dare kai za ka koya min zaman duniya Mujahid, ko an ce maka ban san abin da nake ba ne? To bari ka ji, ko kai yau aka ɗaura ma aure iyakar abin da zan gaya ma matar kenan. Dan ni 'yar gaskiya ce. Akan me za a yi ta wani ce ma mace ta yi haƙuri gidan miji? Ana cutar ta ana musguna mata. Allah kaɗai ya san me yasa ya halitto ni a mutan da ba na yanzu ba. Kuma ai ban ce kada ta yi masa biyayya ba. Kawai idan ta ga zai taka ta ta gudo gida. Ina laifin ma wannan shawarar tawa?"
Ƙawayen Siyama dai sai kallon Inna suke ƙasa-ƙasa. Inna ta ja tsaki ta ce, "Tunda shaiɗan duk na maƙale a gefen zuciyarku, ba dole ka jawo shin abin da na faɗa ba. Maza dai sun zama masifa yanzu, duk halin ku ɗaya dama. Yau da halin ku ɗaya ya wuce idan ya ce zai wulaƙanta maka ƙanwa ka matse gantalalle ka nakaɗa masa doka. Tunda dai ga irinsa kamar tsinken sakaci. Wallahi za ka iya dukan shi." Siyama da ke hawaye cikin gyalanta ta fashe da dariya, Iman ta tsaya ta taya ta. Shi dai Mujahid bai ce komai ba, yana mamakin wacce Allah ya ba su a matsayin kakarsu. Ta uwa, a nan za mu dakata, sai nan gaba insha Allah. Za ku ji mu ɗauke da ci gaban wannan labari. Ni ne naku kamar kullum Abba Apex. Nake farin cikin kasancewa da ku kuma nake muku fatan alkhairi a koda yaushe. Bisalam, mu kwana lafiya.